Al'ada ce sananna ga tsohon ɗan majalisar dattawa mai wakiltar mazaɓar Zamfara ta Tsakiya kuma ɗan takarar wannan kujera a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC a zaɓen da ke tafe, Sanata Kabiru Garba Marafa, raba tallafi ga al'umma musamman a lokacin azumi da bukukuwan sallah. A wannan karon ma ba ta canza ba, kasancewar Sanata Marafa ya raba tsabar kuɗi naira miliyan 40 da buhuwan shinkafa 440 ga dangogon al'umma daban-daban a jihar nan don ba su damar gudanar da bukukuwan sallah babba cikin sa'ida. Ɗan takarar kujerar majalisar dokokin jihar Zamfara mai wakiltar Gusau ta ɗaya, Malam Aminu Jelani, shi dai ne ya ƙaddamar da rabon tallafin a madadin Sanata Marafa. Ya ce an zaƙulo waɗanda suka amfanar daga kowane ɓangare na jam'iyyar APC a jihar nan tare da ba da fifiko ga mata da matasa.
Mutane mutum 3,000 wanda za a ba naira 10,000 10,000. Wannan kuɗin idan ka buga su ne za su baka naira miliyan 30 daidai. Ya ƙara daga baya na waɗansu mutane taƙaice waɗanda ba su da yawa, mutum 375, sa kuma 3,375 masu naira dubu goma goma.
Malam Aminu Jelani ya yi bayanin cewar an zaƙulo wasu mutum 80 daga siyasar gidan Marafan suka amfana da buhun shinkafa da naira 20,000 kowannensu, yayin da tallafin ya game sauran ƙananan hukumomin wannan jiha.
A Gusau a zaɓi matasa, mata da kuma waɗansu ɗaiɗaikun dattawa, amma dai ya ba da ƙarfi ga matasa da kuma mata. Ya ce a zaɓi mutum 800, mutum 800 waɗanda za a ba naira dubu goma goma. Ina fata an gane. Sai ya ce gehen gwamnati a ba su mutum 200, gehen His Excellency former governor su ma mutum 200, mu a namu gida mutum 400.
Malam Aminu Jelani ya kuma ce tallafin ya shafi wasu jagororin siyasa da manyan malamai daga ɓangarora daban-daban a wannan jiha. Jamilu Ibrahim Gusau.